صل يا ربي ثم سلم على من هو للحلق رحمة وشفاء.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
صل يا ربي ثم سلم على من هو للحلق رحمة وشفاء. صل يا ربي ثم سلم على من هو للحلق رحمة وشفاء.
Kafin Asayyadi ya ci gaba da karantar da mu littafin Hamziya, muna tunatar da shi akan tambayar da aka yi ta wancan satin akan hadisin "Inna abi wa abaka finnari".
الحلق رحمة وشفاء. صل يا ربي ثم سلم على من هو للحلق رحمة وشفاء.
A haka yake, akwai hadisi da izo da yake magana akan "inna abi wa abaka finnari". Da mutane gundarin hadisi ake ɗauka, sai a fassara shi, sai kuma a yi ta kai kawo a kai. Shi hadisi wani fili ne, fage ne mai girma, ilimi ne, fanni ne guda da yake zaman kansa, ba sasakai ake biya shi ba. A idan ka ji hadisi, shi kullum hadisi fuka-fiki biyu ne da shi, ko hadisi ya zama karɓaɓɓe ko kuma ya zama juyayye. Inda hadisi yake zama karɓaɓɓe, to ya tattara sharaɗan karɓuwar, to ya zama karɓaɓɓe. Muna da hadisi sahihi, muna da kuma sahihun ligairihi, muna da hadisi hasani, muna da kuma hasanun ligairihi. Sannan kuma akwai ba'ifan hadisai wanda suka watsu da yawan gaske, sannan kuma akwai hadisin ƙarya. To abinda ake kira hadisi wanda za a karɓa, sai ya tattara abubuwa guda biyar. A ce isnadin hadisin, sarƙarsa, wane ya karɓo, wane ya karɓo, wane ya karɓo, a ce wannan sarƙar ta kai ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a sami rawun, a sami adala ta rawi, sannan a samu babaɗi cikakke na rawi. Wannan uku ya tabbata ne ake lura da shi akan isnadi, ina nufin wannan sarƙar tasa. Sannan kuma hadisin kada ya zama ya bauɗe, kai zama shazi, sannan kuma kar ya samu wata illa. To sai an samu wannan biyar ɗin, hadisi yake zama sahihi. Amma idan aka ce hadisi ya zo, isnadinsa ya cika, kuma akwai adala ta rawi, amma yana da khiffud dabaɗi, wato kiyaye wasa dabaɗinsa mai sauƙi ne, ba tami ba ne, hadisin ya koma hasani. Idan aka zo da hadisi hasani da hasani, irin hadisin iri ɗaya ma an karɓo daga can, an karɓo daga nan, gashi kuma hasani ne, sun zo sun haɗe, to wannan hadisin ya zama sahihun ligairihi. Haka nan in an samu da'ifi amma an kawo ruwaya ta wani guri, kuma ga wannan duk ruwaya tana da ƙarfi, an yarda da'ifi ne, to in sun haɗu sun zama hasanun ligairihi. To don haka idan an ce zo hadisi aka kawo shi, hadisin nan ya yake, to sai ka duba fuka-fukai biyu ɗin nan: yaya sanadinsa yake, sarƙar da aka kawo ta ya take, sannan kuma yaya mattanin da aka faɗa na hadisin yaya yake. Idan sarƙar ta zauna cif, to an gama da sharaɗi uku kenan: an sami ittisalu sanadi, an sami adala, an sami kyan dabaɗi. To sai kuma a dawo yaya mattanin yake. Shi kuma ana neman a wajen matanin nan, muna neman ya samu ya kuɓuta daga barin shizuzi, ya zama ba shazi ba ne, ya kuma kuɓuta daga illa, shi ko babu wata illa a cikinsa. To in kawai mai tambaya ya tambayar ya hadisin "inna abi wa abaka finnari" yake, ai wanda aka tambaya sai kuma ya fara tunanin wa irawaito hadisin, wanda irawaito hadisin nan yaya fiƙarsa take, yaya adalarsa take, yaya zabaɗancinsa ike. To in yayi kuma sai a koma yaya mattanin da aka faɗa haka ike. Tunda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa wani zaka shi tauriya ne a ciki. In an ce tauriya, faɗar magana ake da ake buƙatar sai an mata fakki, sai an bayyana abin da yake ciki. Kamar wanda yazo yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ni yaushe zan mutu? Ake ce masa zaka rayu sai an zo tashin duniya ko tashin kiyama zaka mutu. Ka sani akwai magana a kulle da ma'aiki yake in ya furta za ta zama wata fitina. Wannan shi ake magana tauriya, Magana ce ta ga ta zahiri da ake buƙatar sai an yi bayani zaka gane me ake so a ce. Shigen irin wannan hadisin ne. To idan aka zo ana neman a san waye rawun, sai an dubi adalarsa tukuna. Ita adala tana da wani sharaɗi guda biyar. In aka samu ɗaya daga cikin wannan, to hadisin ba a kiransa sahihi ma ko hasani, ya tafi can kuma da'ifanci kenan. Dole ne a adala sai zama babu ƙarya, kuma ba a tuhumarsa da ƙarya, ba a tuhumarsa da fasikanci, ba a tuhumarsa da bid'anci, ya ƙagi wani abu ya kara wa manzon Allah, wa iyazu billah, ba wannan. Sannan kuma ba jahili ba ne, ya san abin da yake yi. Wannan adala ta kenan ɗaya. Ta biyu kuma zabaɗinsa sai ya zama ba shi da wani bayyana alfasha da za a gani, ɗaya. Sannan kuma ba shi da mummunar hadda, biyu. Ba shi da rafkana, uku. Ba shi kuma da yawan rafkanuwa. Sannan kuma wannan hadisin da ikawo i zama baya sabawa da thiƙa da tafi tasa ƙarfi. Sai wa'annan, wannan 10 kenan. Dole sai sun haɗa akan rawi ake tuna kuma a kula da martanin mai ya ce. Gane? Idan aka samu wani abu wanda ya saba a wannan, to hadisin ikan tashi daga inda yake. Kaman a ce yau hadisi ne gashi nan an rawaito shi, duk wannan abin da ake faɗa duk babu garawun. Sai aka ce kamar hadisi da ke cewa kulul barha bit tamri fa inna bin adama idza akalahu ghadaba shaytanu. Wannan hadisi ai gashi nan mai kyau, da aka ce a'a, ai ba a karɓe shi ba. Me laifin sa? Ku da ake ta ana neman adala, ana neman zabadi, ana mai tisali sanadi, ai wannan ya sa a ai mutum ɗaya ne ya rawaito hadisi. Mutum ɗaya ko ba za a karɓa hadisinsa ba? Ya ce a'a, ai mutum ɗaya bai kai inganci za a ce a karɓi ruwayarsa ba. Ina ma dai a ce sahabi ne, kamar hadisin sai na Umar da yake faɗin innamal a'malu bin niyyati. To me yasa ba ka ta ai wannan hadisin da kake gani Abu Zukairin shi ya rawaito shi. Shi kuwa malam mai Baiquniya ya gaya mana hadisi da yake munkari ba a karɓansa. Wa munkarul fardun bihi rawin gada ta'diluhu la yahmilu tafarruda. Idan hadisin da ya zama wanda ya rawaito shi mutum ɗaya ne, shi ake kira munkiri. To shi kuwa ko da an ce adali ne, ta'adiluhu la yahmilu tafarruda. Wannan adalcin nasa na ruwaya ba zai sa a karɓi hadisinsa shi kaɗai ba. Wannan muna da shi. Da haka sai mu duba hadisin da ya Waki'u ne ko wanda ya gangaro ta kan Hammadu bin Salma, shi kuma ya zo kan Sabitu, ya zo kan Anas. Abinda hadisin yake faɗi, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa aina abi, ina babana? Annabi ya ce abuka finnari, babanka ina wuta. Sai ya juya ya tafi, sai ya tsaya cak. A cikin hadisin kenan shine sai annabi yake ce masa a kirawo shi da sai annabi ya ce masa inna abi wa abaka finnari, cewa babana da babanka ina wuta. To wai wannan hadisin yaya yake? Shine maganar da zabi. Sai mu koma mu gani mazajen hadisin nan suna da thiqa, akramakallahu, suna da aminci, za a karɓa, banda Hammadu. Kan Waki'un, wane ne wane ne, Sabitin, duk suna da inganci. Amma shi Hammadu bin Salma malamai sun magana a kansa. Ba a je ko ina ba ma, ka koma cikin sharhi din na Muslim din da aka rawaito. A cikin sharhin nasa malaman hadisi sun juya da cewa shi Hammadu mutum ne musulmi, malami, imami, amman yana da ɗimuwa akan ruwayar hadisi. Shi kuma mai ɗimuwa ƙyala hadisinsa ake yi. Idan aka zo da hadisi aka ce ƙarya, to ya zama maudu'i. In aka zo da hadisi aka ce ana da tuhumar ƙarya a cikin sa, hadisin ya zama mataruki. In aka zo da hadisi a cikin abin da ake tuhuma a ciki aka samu su'ul hibzi, aka samu kuma kasratul auhami, yana zama hadisi ne munkaru. To shi ana cewa yana da su'ul hibzi, yana da kuma wahami, ɗimuwa. In ma ba a ko ina ba, to malamai sun tabbatar da yayi ɗimuwa a cikin wannan hadisi. Me yasa? Ai ya saba da ruwayar da ta zo a cikin Ibn Majah, ya saba da ruwayar hadisin ta Baihaqi, ya saba da hadisin Dabari, ya saba da ta Baihaqi a cikin Dalailin Nubuwa wacce ta kawo wannan tasan, duk ya saba. Shi kuma yau gashi shi kadai ne irawaito hadisi, kamar inda muka ce wancan hadisin da Abu Zukairin ya rawaito ta kulul barha bit tamri ɗin nan, inna bin adama idza akalahu ghadiba shaydanu, aka ce ba za a yi amfani da hadisin ba. Me yasa ba za a yi amfani da hadisin ba? Aka ce saboda me? Saboda shi kadai ne a bakinsa aka ji wannan hadisi. Tunda ku a bakinsa shi kadai aka ji wannan hadisi, aka ce ba za a yi amfani da shi ba. Dan a ilmin hadisi, hadisin da rawunsa ya zama mutum ɗaya ne munkiri ne, ba a aikinsa. Ko da adali aka ce ai ta'diluhu la yahmilu tafarruda, adalcinsa ba zai ɗauki ɗayan tsonsa da hadisi ba. Sai gashi wannan Hammadu bin Salamata shi kadai ya ɗayanta da wannan hadisin. Ɗaya, a duk sanda aka ce hadisi sahihi ingantacce karɓaɓɓe yayi karo da hadisi ingantacce karɓaɓɓe, to abin da ake yi sai a dubi wannan hadisi ne ifi thiƙa, ifi ƙarfi, sai i baje wannan, sai wanda ifi ƙarfin ya koma mahafuzi, shi kuma wanda aka fi ƙarfin ya koma shazi.
Ya bauɗe, kamar ruwaya ta Hubayb bin Habib ko da yake cewa annabi ya ce man aqama salata wa ata zakata wa hajjal baita wa sama ramadana wa akrama dhaifa ko dakhala aljannata. Wanda ya tsaida da sallah, yayi azumi, ya je aikin hajji, ya girmama baƙo, annabi ya ce zai shiga aljanna. Wannan ruwayar Hubayb ne bin Habibin. Sai kuma ga ita wannan ruwayar marfu'iya ce, an ce marfu'iya wacce ta dangana zuwa manzan Allah. Sai ga ruwaya kuma mauqufiya wacce bata kai ga manzan Allah ba, amma ta Abi Ishaqa ce ko? Ita kuma ta Abi Ishaqan irin su ɗaya, man aqama salata wa ata zakata wa sama ramadana wa hajjal baita wa akrama dhaifa dakhala aljannata. A'a, sai ce to ai irin su ɗaya, wanne za a karɓa? Sai aka ce sai a ƙyale wancan marfu'in, a ɗauki mauqufi din. Me yasa ga marfu'i? Ce a'a, ai shi Abi Ishaqa yafi inganci, dan haka ingantacciyar za a karɓa, sai a ƙyale waccan da take da raunin ingancin. An gane? Don haka shi wannan wanda aka karɓa ya zama ma'arufi, shi kuma wancan da aka bar shi ya zama munkiri. Allah, an fahimce ni? Ina fatan wanda yi tambayar yana ji na. Abin da yake faruwa cewar hadisin nan da aka karɓo, kaji yanda yake. Sai aka ce to ai akwai wani hadisi da aka rawaito su a cikin littattafai da dama, gabaki ɗayansu su kuma sun fi wannan siƙa, sun fi shi kuma karamci. Iri ɗaya ne? Ce a'a, ai akwai a cikin sharhi na shi Muslim ɗin cewa Mu'ammar ya rawaito hadisin daga Sa'ad bin Abi Waqas ko kuma daga Abdullahi bin Umar ya rawaito hadisi. Wa'annan mazajen da ya faɗa duk gabaki ɗaya ingantattu ne. Sa'ad ɗan Abi Waqas abin da yake faɗi ta yi anna a arabiyan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullahi aina abi, faqala fin nari, faqala aina, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haisu ma maratta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar. Wannan hadisi ne da shi Sa'ad bin Abi Waqas ya rawaito daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda yake faɗi cewa wani balarabe ya zo don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ina babana? Sai annabi ya ce masa babanka ina wuta. Sai ce ina yake? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa duk inda ka shige da makabarta ko kabari na kafiri kamar bushara da wuta. Wannan hadisi sahihi, ingantacce ne, mazajensu gaba ɗaya da siƙarsu da adalarsu da komai ba su da illa a cikin wannan goma a sharaɗan adala na ƙarya, tuhuma da ƙarya, fasikanci, bid'a ko jahilci, ko kuma fushil galadi, ko kuma rafkantaka, ko kuma mummunar hadda, ko kuma yawan ɗimuwa, ko saɓanin siƙa. Su wannan a cikinsa duk ba a samu wannan ba. Kamar inda aka sami abu guda biyu akan Hammad bin Salmata, sai zama na wannan hadisin da ikawo na Sa'ad bin Abi Waqas ya rawaito shi a nan. An samu kuma irin hadisin Abdullahi bin Umar ya rawaito, sannan wannan kuma ya zo a ruwayar Dabarani, sannan kuma ya zo a cikin Baihaqi a Dalailun Nubuwa, sannan Ibn Majah ma ya rawaito shi a cikin littafinsa. Shi wannan na Sa'ad bin Abi Waqas din, idan an zo sai a ɗauka wannan makabuli ne. Dama ce maka hadisi gashi shazi ne, to shi hadisi ne karɓaɓɓe mai cikakkiyar adala, yana da tamu babadi ko kuma khiffu babadi, yana da kyakkyawar hadda, kiyayewa kenan, ko kuma sassaukar kiyayewa, duk za a iya ɗaukar sa makabuli. To kuma ya haɗu da wani wanda yake da makabuli da kyakkyawar adala da tamu babadi ko kuma khiffu babadi. To wannan wanda ya haɗu da shi ɗin idan ya fi wannan thiƙa, kamar inda hadisin Sa'ad bin Abi Waqas ɗin nan wanda yake cewa anna a arabiyan, wani balarabe ya zo wajen manzon Allah sallama ya tambaye manzon Allah ina babana? Annabi ya ce masa babanka ina wuta. Ice ina ina? Annabi ya ce masa duk sanda ka shure da kabarin kafiri kamar bushara da wuta. Wannan ya fi inganci a wajen ulama'ul hadisi, a inda shi Imamu na Jalaluddin Suyudi kenan ya tabbatar mana, ya ce wannan hadisin lallai shine ingantacce. Shi ko wancan hadisin ya samu ɗimuwa ne, shi Hammadu bin Salmata ɗimuwa ce ta sa yayi ƙari akan inna abi wa abaka finnari, ɗimuwa ce ta mai ruwayar hadisi. Kamar ga hadisi ke cewa idza qama ahadukum lil wudu'i fa asbagul wudu'a, in ɗayan ku ya tashi a alwala ya inganta alwala. To kaga wancan idza qaman da menene menene ɗin nan ƙari ne, asbagul wudu'a shine kaman hadisin Abdullahi bin Abbas yake cewa annabi ya goya shi a jaki, fa qala inni uallimuka ya gulamin inni uallimuka kalimatin ihfazillah tajidhu tujahaka. To kaga wannan ihfazillah din shine ainihin gundarin hadisin, shi kuma wancan abin da aka yi ƙari ne. To ana samun ƙari a hadisi ko a farkon hadisi ko a tsakiyar hadisi ko a ƙarshen hadisi. To wannan malaman hadisi suka ce shi Hammadu bin Salamata yayi ƙari ne a hadisin. Shi hadisin abin da izo fa qala rasulullah aina abi, fa qala finnari, iyanan ne. To mai da yasa inna abi wa abaka finnari aka ce faqad awhama, dimuwa ce yayi, dimuwa ce yayi. To bisa wannan dimuwar shine ake cewa ai dimuwa yayi, ba za a kula da wannan hadisin sa ba ne. Wannan ina ga a taƙaice amsar da zan bawa mai tambaya akan hadisin. Hadisin malaman hadisi sun ce hadisi ne wanda yake munkiri.
Saboda ana tumar rawun da ɗimuwa da kuma su'ul hibzi. Haka Imamu na Suyuɗi ya faɗa, haka ma Imamu na Zahabi ya faɗa, haka ma sauran malamai suka faɗa. Wannan ne isa ma shi Imamu na Buhari bai rawaito ma hadisi da gurinsa ba, kuma ga ruwayar mutum ɗaya ne i rawaito, ita ko ruwayar mutum ɗaya ma ba a karɓar ta, ana ajiye ta kamar inda wancan hadisin kulul bahadan aka ajiye shi. Dan haka sai ga ba kawai a kawo hadisi ba ne kawai a tsaya, shi ne ma dalilin da yasa ake ilmul mustalahul hadis, ilimi da zai feɗe maka ka san hadisi ya yake, ya kuma za a yi a karɓe shi. Sannan imani kiyaye shi ake. Ƙur'ani da hadisi tafiya suke yi, baba ne da ɗa, kowa da ƙani. Zaka ga mafi yawa hukunci na shi Ƙur'ani kusan mujmali ne, amma shi hadisi ya zama kamar mubayyani ne. Shi Ƙur'ani a haɗe yake, kullum hadisi bayyana abin da yake cikinsa yake. Me zaka faɗa akan ruwaya? Kuma mai tambaya ka fahimce ni, ka tuna fa ruwaya da Abdullahi bin Abbas ya kawo akan fasarar laqad ja'akum rasulun min anfasikum, ita ba min anfusikum ba, ka karanta shi min anfasikum. Haƙiƙa annabin Allah ne, Allah ya turo shi gare ku, ya zo muku daga mafi tsarkin tsatso, daga tsarkakan iyaye. Tsaya a nan, daga tsarkakan iyaye. Kuma sai a ce ga wani hadisi da izo ya faɗi wani magana a kai, bayan ina zaton kai mai tambayan nan, kai ma almajiri ɗan uwana, ka san akwai shazi da mahafuzi, ka san inda hadisi yayi karo da wani hadisin da ifi ƙarfinsa sai ya mai da shi shazi. To ina kuma ga wannan faɗin Allah ne, kuma wannan a ce hadisi ne? Nan ma ana maganar fa hadisin da yake ƙwaƙƙwara ƙaƙƙarfa wanda ake aiki da shi, ina kuma za a ce haka? Na ga littattafan malamai da yawa akan wasu hadisan, kamar irin wannan hadisin ma wasu malamai sun tafi da bayani da yawa, suka ce ko lokacin ma da manzon Allah ya faɗi wannan abin, ai lokacin a waccan ayar wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula bata sauka ba, shine sanda i wannan maganar. Shi ilimi kogi ne, wa fawqa kulli zai ilmin alim. Amma ka tuna ai abin da ita Sayyida Amina take gaya mana cewa baban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shi musulmi ne ala dini Ibrahimu hanifa, a bisa addinin Annabi Ibrahim yake, mai girman addinin nan, shi ba mushriki ba ne. Dan da abin da take faɗa, in sahama abasatu fil manami fa innaka mab'usun ila anami, in lalle abin da na mafarki a mafarki na gaske ne, lalle kai abin turawa ne izuwa anamu talakai bayi, zaka je ka nuna musu wannan halal ne, wannan haramun ne. Sai ka ce fallahu an haka anil asanami, ina roƙon Allah ya kiyaye ka ya Rasulullahi ga barin bin gumaka. Allah tuwalliha ma al aqwami, kar ku jibunta mata biyayya tare da mutananka, ka zama ala dini abika Ibrahimi, ko a bisa addinin da babanka i koma shine addinin Annabi Ibrahim. Waƙenta ne gashi na a Kamalul Farhi wasu, gashi ta tafai da yawa ma, da tafai da yawa da yawa da yawa. Ibn Kasir ma da ya zo da nasa na Asarun Nubuwa, shi ma ya kawo waƙen. To na menene? Ga abin da uwar fiyayyen halitta ta faɗa, ga kuma abin da aka gani a cikin ayar Qur'ani, an fasikum wa tuqallibuka fis sajidina. Irin wannan duk ta zo sai ka ringa ɗauka a kawo hadisi da ike rawunsa ma ana tuhumarsa da ra'ifanci, kuma hadisin da aka shigar masa da shazzanci, hadisin da aka yi tadarijin wani abu a cikinsa, aka yi ƙarin wani abu a cikinsa, ka ɗauka shi ne abin za ka ɗauka saboda ka ƙi kai karatun hadisin ka san mai ilimin hadis. Kiyaya ake bin annabi ake sau da ƙafa, matsayawa ake ai karatu sosai. Ina jin wannan zai zama mai gamsarwa ga mai tambaya farman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kada Allah isa mu kuma fadawa a cikin wani abin da ba mu da ilimin sa.
To masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Musa Lura. Sai ku tara sati mai zuwa idan Allah ya kai mu dan jin ci gaba da littafin Hamziya, inda Asayidi Sheikh Sharif Sani Jambulo ke karantar da mu. Ga mai tambaya zaka iya turo saƙonka ta wannan lambar waya kamar haka: 08092202758. Gidan rediyon Ray Fawa tare da haɗin gwiwar A Babu Rasulullahi Social Media su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Ni Musa ya Ali nake cewa mu haɗu rana ito idan Allah ya kai mu.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله يا أرحم الراحمين. فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاتحة.